Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau dai take ranar mata ta duniya, kuma ni Aisha Shehu Kabara, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari!
Yau dai shirin zai mayar da hankali ne kan yadda mata ke gudanar da rayuwarsu ta ɓangarori daban-daban.
Mu ranar mata a nan garin ba mu san ana yi.
Na yi wa saurayina tanadin haka kalamai masu daɗi.
Kan ya dawo na yi masa farfesunsa na tattasai da tumatiri.
Amma kafin nan ku dakace mu. Jakadiya Fatima Muhammad Umar ita ce za ta yaye kallabin shirin da karanto ra'ayoyin da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda shi ma dai ya kalli bikin ranar matan ta duniya. Fatima, muna saurare.
Wannan ranar mata ta duniya, Allah ya sa wa mata albarka. Saƙon Hassan Tela Kumbotso. To mata, a ɗan rausaya, saboda yau ranar taku ce. Saƙon Basiwudil ƙofar yamma. Masha Allah, gaskiya mun yi farin ciki da ranar mu. Saƙon Firdausi Sheka. To mata, sai ku gane, rana ɗaya ce ta mata, ragowar ranar ta maza ce. Saƙo daga Haidar mai caji. Akwai Hizba a Kano, mata a kiyaye. Saƙon Gaddafi Baban Sultan. Mata, a bi a hankali, banda ƙetare iyaka. Saƙon Sagir Umar Tiga. Mata ku shaƙata, daga yau sai wata shekarar, daga Abuya Samegu. Mata a shaƙata, amma banda wuce gona da iri, daga Baban Gida Diga. A yau ranar tamu ce, zan yi rawa har na cashe. Saƙon Fatima Karkasara. Saƙon Ibrahim Tela cewa yake, yau ranar taku ce, ku yi yadda kuke so.
Sannu Fadimatu. Wanda da haka ne kuma za mu leƙa ɗakin labarai mu karɓe shi a taƙaice.
Shugabar ƙungiyar lauyoyi mata haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda ta jihar Kano, Barista Maimuna Umar Sharif, ta ce yau rana ce ta farin ciki da kuma baƙin ciki a wajen mata sakamakon cin zarafin mata da ake yi. Barista Maimuna Sharif ta bayyana hakan ne ta cikin shirin 'yan sanda da jama'a na nan gidan rediyon Dala FM. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta sha alwashin ɗaukar matakin shari'a akan ɗaliban makarantar sakandaren Dabo da ke unguwar Sabon Gari. Hukumar ta bayyana hakan ne ranar Talata ta bakin kakakinta Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa lokacin da aka gabatarwa da hukumar wasu ɓata gari daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren Dabo. Ƙasar Faransa za ta haɗa kai da gwamnatin Kano ta fuskan harkokin noma da lafiya da kuma wasu harkoki na ci gaba, duba da daɗewar da dangantakar da ke tsakanin Kano da Faransa. Jakadar Faransa a Najeriya Emanuela Blackmat ce ta bayyana haka a yau yayin ziyarar ta kawo Kano fadar gwamnatin Kano a wani ɓangare na zuwa jihar da ta yi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida Zi Kafur. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batu ne da ya shafi mata, wanda a duk ranar 8 ga watan Maris Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gudanar da bikin ranar mata ta duniya. Ranar mata ta duniya ta samo asali ne daga wata ƙungiyar ma'aikata a shekarar 1908. Daga baya ta samu karɓuwa a hukumance a taron shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan shekaru 10. A wannan shekara dai taken bikin shine daidaiton jinsi a yau don ɗorewar gobe. Farawa da ɓangaren iyaye mata da aka mutu aka bar su da marayu domin jin yadda suke rayuwarsu a cikin al'umma. Ga Malama Hadiza Yusuf, wadda mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya 9.
Idan an zo neman aure sai ka ji ana cewa wai 'ya'yan mace ne, 'ya'yan mace. To 'ya'yan mace ba mutane ba ne, kuma kai ka kula da tarbiyyarsu. Ni da kika ganni nan ba inda ban je ba, ƙauyuka in na tashi daga sana'a safe ɗan fanke ne gashi nan nake yi rabin kwano. Idan na tashi da safe in an kawo min kaya ƙauyuka, kin ga kamar Baduman nan ina zuwan ta, ina zuwa Laraba, ina zuwa Lahadi, ba ƙauyukan da bana zuwa neman kuɗi, sabida ba dan komai ba nake yi dan in tsira da mutuncin 'ya'yana, su ma in tsere musu mutuncin su, saboda in ka tsaya ba wani ne zai ma ba, sai ka shiga wani hali ko ɗan ya shiga wani hali.
Ita ma wata bazawara ta bayyana irin ƙalubalen da take fuskanta.
'Ya'ya 7 ina nan ina faman cin wahala da rayuwarsu. Sai na yi wankau ko na je na yawan bara ma na sa in samu abin da zan samu in ba su su ci. Hannuna har rauni isa saboda yawon wankau abin da zan ci da su. Ya zo in samu abin da zan ci da su in ɗawainiyar makarantar su. Wata ran ma in ta tare kamar makarantar mata gagara.
Kasancewar matan sun bayyana ƙalubalensu, bari mu je ga Malama Sailuba Sha'aibu, wadda take sana'ar sayar da kayan miya tun daga cikin gida har kuma ta fito waje ta kafa rumfa.
Gare tattaunawar da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Da farko da 1,000 na je kasuwa, sannan ina gida. Kuma Allah mai iko na fito waje na fara yin kaɗan kaɗan haka, ina yin ina zuwa 3,000, 4,000, 5,000, har kuma Allah ya sa sai shiga da fita da 30,000 ma kasuwa. Cikin hukuncin Allah ba abin da zan ce da wannan sana'a ta kamiya sai in ce ne Allah godiya, Allah ya ƙara mana rufin asiri.
Ta yaya za a bunƙasa rayuwar mata?
Kuma da za a bunƙasa rayuwarsu, Allah ya ba su muhimmancin cewa su fito su yi sana'a ko da a gidansu ne amma ba su fito waje ɗin ba.
Kin ma bata garago ai dama, iyaye mata kenan. Kuma kasancewar ranar mata ta duniya ce, Jakadiya Firdausu Usman Wakili ta ji daga ɓangarorin mata, amma fa a yankunan karkara, wanda al'ummar yankin Tsamawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, matan yankin suka koka kan yadda suke shan wahala a wajen duba lafiyarsu, domin sun ce an buɗe musu asibitin shaka tafi, amma batun buɗe shi kuma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Duk da dai sun ce ba san ma ana bikin ranar mata ta duniyar ba, shiru makatau kake ji, ibulaguro a kiyama, ga dai su.
Gina mana ɗan ƙaramin ɗan asibiti na shaka tafi, kuma ba a buɗe mana shaka tafin ba ma har yanzu tukun. Su ne muke so a kuma ka mana ɗauki, a zuba mana kuma ma'aikatan jami'an lafiya ƙwararru.
Gaskiya mu ranar mata a nan garin Tsamawa ba mu san ana yi. Ba mu da asibiti, ba mu da hanya a garin nan.
Zan iya masa tanajin komai saboda ina can ina nemo min abin abinci. Kan ya dawo na yi masa farfesunsa na tattasai da tumatiri, ga kuma na masa alkubus na ajiye, ga gurasa can kuma na ce aliko zo in haɗa masa, kuma na ce a samun lemo a firiza. Akwai wannan ranar mu ce ta mata da zan wa miji na bijinta.
A ɓangaren 'yan mata ma ba a bar su a baya ba, amma fa na yankin karkarar, domin kuwa sun bayyana yadda za su gudanar da bikin ranar mata ta duniya.
Na yi wa saurayi na tanadin haka kalamai masu daɗi da kuma haka ɗan girki.
Ya san da ranar ne ko kuma dai kawai da kin shirya mishi wannan bazata ne?
A'a, ba zata na shirya mishi saboda ko bai santa ba ko ya santa ko bai santa ba insha Allah na yi mai bukin ɗinta.
Gaskiya ban mai tanadin komai albajin nan ba.
Me yasa?
Saboda dai bai kawo ko sisi ba.
Sai ya kawo?
Sai ya kawo. Idan ya kawo kin ga abin sai ya fi muhimmanci.
To su ma 'yan matan birnin suna da abin faɗe domin kuwa suna da nasu ƙalubalen a matsayinsu na mata tunda dai ranar mata ce. A don haka suka shaida wa jakadun Suda Khadija Abdullahi Tukuntawa da Aisha Umar Muhammad.
Na taso irin ni marainiya ce, mahaifiyata ta rasu, to sai na dai taso ne a hannun babana, kuma kisa in dai ka tashi ba irin iyaye haka sai namiji, to dole ka sami irin ƙalubale haka. To gaskiya babban kalubalen da na fuskanta kenan a cikin rayuwana.
Akan wani saurayi na wanda muka yi soyayya da shi lokacin baya da suka wuce, amma ba masu yawa ba. Kamar irin ni ina son shi amma shi yana so na shi ma. Abin da yake nunawa irin kamar zan yaudare shi ko kuma irin ba son shi nake yi da aure ba, halin da muke ciki yanzu mun rabu da shi ma ba ma tare.
Malama Maryam Hamidu, wacce aka fi sani da Maman Tukuntawa, dattijuwa ce ta kwashe sama da shekaru 60 a duniya. Ta yi mana ƙarin haske kan yadda rayuwar mata take a gidan mazajensa a lokacin baya.
Kin ga a lokacin da idan aka yi mana aure, kafin a kai ka dama iyaye sun ja maka kunne, babu raini, babu leƙe, babu gulma. In a babban gida kake ka mutunta surukanka. Kin gani dama abokin zaman ka an maka gargaɗi, an ja maka kunne inda zaka zauna da shi. To sai kuma ana tare da mahaifa ne kai musu biyayya, bin na gaban Allah. Duk wanda ya raina surika kamar uwarsa ya raina, sai mana wannan jan kunne. Duk kuma mun riƙe. Kin ga a da in mai gida ma ya fita ya dawo, nauyi kake ji kana cikin jama'a, ka tashi ka je kake masa sannu da zuwa. Za a ce kana ganin sa za ka tashi ba, sai an maka magana fa, ba kamar kin ga yanzu ba.
Dattijuwar ta ƙara da cewar irin rayuwar da mata suke yi a halin yanzu na taka rawa wajen mutuwar aure.
Namiji zai wa mace matarsa magana ko ta lumana ce ma wata in ta tashi gidan da ba tarbiyyar ta watsar da ita, ta zo gidan miji ta raina shi bai isa komai ba. Zai faɗa a ce ni gaskiya ba zan yi kaza ba, yi kaza a'a ni ba zan yi ba, abin da yake so shi daban, ita kuma hanyar ta daban, babu tarbiyya. To kin ga duk irin wannan abubuwan su ne suke kawo mutuwa aure.
Allah ya sa mu dace. To ‘yancin mata dai yana karo da tsitsige daga fuskoki guda biyu, in ji masaniyar halayyar ɗan Adam Bilkisu Umar Zandam da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Yanzu ba sai ki ji ana a'a sai mai dan aikin nan ake so saboda wato a raba responsibility. To in ka ce a raba responsibility, to kaga dole za ta fita ta nemo. Wani ma batta zai yi sai in tana aiki ita ce za ta ke ko ba ta aiki ta samu dan kuɗi, to sai kuɗin nan sun kare zai ci gaba da ba da kuɗin cefane, suna nan da yawa. An kuɗi kika samu ko aka miki alheri daga gurin yan uwanki, to ya daina ba da na cefanen nan har sai ya ga wannan kuɗin ya kare.
To a ɓangaren addinin Islama kuwa tun fil azal addinin ya baiwa mata ‘yancinsu. Haka Dr. Umma Lawan Hamza, shugabar sashen koyar da addinin Musulunci ta FCE da ke nan Kano ta bayyana.
Mata suna da muhimmanci, kuma muka duba Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ware mana sura ma gaba ɗaya, ce suratul nisa, suran mata ko, amma ba muka an ce suratul rijal ba. Da aka zo suratul Maryam gashi nan, duk gasu nan hukunce hukunce na mata, ba abin da Allah ya ɓoye a cikin Alƙur'ani. Kuma mun ji daɗi, muna gode wa manzo sallallahu alaihi wasallam, muna yabawa, mun samu cewa bu isa rahmatan lil alamin aka kawo shi, ya ba mu rahama. Allah ya saka mana da rahama ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na mace ita ce gudunmawa al'ummarta.
Allah ya sa mu dace. A halin da ake ciki a yanzu, mata da ƙananan yara ne kan gaba wajen faɗawa ibtila'i, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a wani ɓangare na bikin ranar matan ta duniya. Waɗannan batutuwa dai su ne jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda muke sanya idanu ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Har yanzu dai muna kan batun al'amuran matan, wanda jakadiya Amina na Abba ta kalli yadda mata ke amfani da kafafen sada zumunta na zamani tare da haɗa rahoto a kai.
Ga duk mai bibiyar kafafen sada zumunta na zamani zai tabbatar da cewa kafar ta zama wajen mai da martani da faɗace-faɗace ko in ce kuma habaice-habaice. Ga wasu matan, musamman manhajar TikTok, wanda da yawa daga cikin al'umma ke ganin hakan ya saba da al'ada da kuma addini. Ko ta wace hanya matan ke amfana da kafafen sada zumunta na zamani?
Ni kawai ina hawa social media sabida in ga me yake faruwa a duniya.
Ina sai da abubuwa, kayan kicin haka da kuma irin make-up din naka, to duk ina yi haka. To ta nan nake samu nake yi.
An da TikTok sosai, saboda idan kai wa mutum kwalliya zai ce ka sa mishi waƙa kaza, ya ga wane yayi zaka sa kai ta posting, tun da yanzu kaga komai ta social media kin ga ake amfani da shi.
Ina yin WhatsApp, ina yin Instagram, ina yin Twitter, amma ba na yin TikTok. Kuma ina amfani da social media saboda ina samun experience, sannan ina samun nishaɗi.
Daga manhajar ta TikTok mun ɗauko wasu daga cikin faifan bidiyon da wasu suka wallafa.
Ke malama, ki rufe mana baki, mu mun fi ƙarfin cin ɗan wake. Wallahi na fi shekara 4 ban ma ga ɗan waken ba ma bare in ci sa ba. Ni in gaya miki, mu 'yan Saudiya mun fi ƙarfin mu ci ɗan wake da wani mai da yaji.
Malama Hafsat Tijjani Abubakar ta yi mana bayani akan mahangar addinin Musulunci, amfanin da kafar sada zumunta ke da shi a rayuwar 'ya mace.
Wata macen ma mata aure ta bayyana surarta, ta zo ta turo a hoto duniya ta gani, ko kuma kaga ana ta wasu abubuwa, ana ta wani maganganun da basu dace ba. To gwara gara ma yanzu da na ga wasu da yawa a social media ɗin suna yin kamar kasuwanci da sauransu, ko a gaisa ya gida, a dan tura azkar, a tura dan abubuwa dai na tunatarwa wanda ya kamata. To amma duk wannan surutai da shiririta da ake, gaskiya ba zai kai mu ba ga mu mata, musamman iyaye mata. Duk abin da zai faɗa kashe kamata, tunda mace ko ba ta da aure to uwa ce ita.
Amina na Abba, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari, Mina. Yanzu kuwa kai tsaye za mu je ga fannin nan namu na dausayin ma'aurata na sada ku da sai da Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa.
Boyayyar fitina. Tsawon zama tsakanin miji da mata kan sa mace ƙin kula da mijinta sosai, saboda a ganinta gara ta mai da hankali kan yaya. Sai ta dinga zaton wannan wani uzuri ne karɓaɓɓe, lalle ba haka ba ne. Sha'awar auratayya da buƙatar saduwa halitta ce ta ɗan adam, rashin biyan ta yakan kawo rashin jituwa ya haifar da fitina. A irin wannan yanayi ne idan aka sami 'yar aiki mai ƙuruciya, nutsatsiya, mai iya yanga da kissa, mai amsa kowace irin gayyata, sai ki ga mai gidanki yana haba-haba da ita, yana mayar da hankali a kanta. Komai yana iya faruwa. Kin ga anan an samu boyayyar fitina wacce ke ce kika kumsa ta, ma'ana ke kika haddasa ta. Don haka ya ƴar uwata, kar ki mance da buƙatar mijinki komai tsawon zama. Kullum ki dinga kula da shi kamar yau kuka tare da shi a matsayin ango da amarya. Sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sannu malama, Allah ya sanya a mizani. Fannin mu na lafiyar jarirai na wannan rana ya yi duba ne akan ciwon zuciya ta jarirai. Salma Hamisu Musa, muna saurare.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Maryam da ke asibitin yara na Sheikh Isiyaka Rabi'u da ke ɓangaren jarirai, inda za ta yi mana bayani akan ciwon zuciyar jarirai.
Shi ciwon zuciya dai mafi akasari ana haifar yaro da shi ne. Yana faruwa ne yayin da aka samu matsala wurin ƙwayar halittar ɗan adam. Ana iya tabbatar da wannan ciwo ne ta hanyar yin gwaje-gwaje na jini da hoton zuciya da ake yi. Ta haka ne za a gano matsalar, sannan kuma a san ta yadda za a magance ta. Alamominsa shine yaro yana samun matsala wurin numfashi, ko yaro ya ringa haki, ko ya zo yana rashin baya kama nono, ko kuma baya girma, ko ba kuzari a tattare da shi. Ga yaro yana shan nono amma baya girma, ko yana yawan samun mura ko tari.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida Maman Sabra. Da fanninmu na lafiyar jarirai shirin na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkanin matan tashar Dala FM da suka tallafa wajen zuwa shirin gare ku. Ni Aisha Shehu kamar da gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka, Allah ka ji kan iyayenmu, waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.